Yau 17 ga watan Rajab shekara ta 1445, wanda ta daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2024. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Fawzan hafizahullah ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na 118, kuma muna nan cikin kitabun zakka, muna cikin babu ahkami mai zakatin, ko kuma muna cikin babu ahkami zakatin gana, wato muna cikin babin da ke magana akan zakkan tumakai ko kuma bahimatul an'am, wanda daga ciki muna kan gaba na ƙarshe, su ne wato gana tumakai kenan, zakkan tumakai.
Ya yi yawa. Nan ba su.
Kuma mun tsaya a daidai gaban da malam yake kawo mana wato abin da yake zai iya yiwuwa ya zamanto an haɗa wato wajen yadda za a ba da zakkan su dabbobin tsakanin a'a ƙanana ne, manya ne, marasa lafiya ne, ya za a yi a bambance wajen bayarwa. To za mu tashi daidai gaban da malam yake cewa wa min mabahith zakatil mashiya, yana daga cikin wato mabincikan zakka na wato dabbobi ma'rifatu hukmil kullati fiha, san hukunce-hukuncen haɗaka a cikinta. Idan aka samu tumakan haɗaka ne tsakanin wani da wani suka haɗu suka samar da wannan tumakan, to sanin hukunci a ciki yana daga cikin abin da ake buƙatar bincike a kansa a maganan zakkan dabbobi. Don haka malam ya ce bi an yakuna majmu'ul mashiyati muqtadati mushtarikan bayna shakhsayn fa akthar. Yace ta yadda zai kasance ita wannan wato dukiya na dabbobi ta kasance gaba ɗayanta a tattara ta, to an haɗa ta ne, haɗaka ne na tsakanin mutane biyu zuwa sama suka samar da wannan garken ko kuma dunkulalliyar dukiyar dabbobin. Don haka wal kullatu nau'ani, don haka wannan haɗakan ya kasu gida biyu. Shari'a tana kallon haɗaka a matsayin gida biyu, ta raba shi gida biyu. Nau'ul awwal, nau'i na farko, kullatun a'yan, wato haɗakan kace haɗaka wanda yake na ainihi na ɗaiɗaiku, bi an yakuna al-mal mushtarikan masha'an bainahuma, ta yadda zai kasance wannan dukiya an yi haɗakanta ne, amma a watsa take a tsakaninsu, a fallatsa take a tsakanin wanda suka yi haɗakan. Ba za ka iya tantance na wannan da wannan ba, tana cakuɗe ne, a cakuɗe, a watse, kowanne nashi a watse ne, kowanne sun shiga cikin juna. Ba za ka iya warewa ka ce ai ga dabban wane da wane da ga na wane da wane, wannan kuma na wane ba ne, duk da suna garke ɗaya. A'a, suna cakuɗe ne. A'a, kawai sai dai a yi lissafin dukiyar gaba ɗaya, ƙila kuɗi suka haɗa suka siya. Mun gane? Ko kuma bayan sun sai ƙwaya biyu kawai suka bar su suka abin nan suka ta hayayyafa, ba maganin wannan an ware na wannan ne, kawai sun haɗa ne, wannan ya sai kaza, wannan ya sai kaza, suka haɗa. To kawai sun ta hayayyafa, ba maganin ware tsakanin wannan an ware na wannan ne, an san nashi guda nawa ne, wannan guda nawa ne, ba a babu wannan. Kawai suna cakuɗe ne, sai dai a kira shi dukiyar gaba ɗaya. Sai dai kawai a yi maganin percentage a ciki.
Na'am.
Eh, na dukiyar.
Ko irin yadda a baya za ka ga mutum ya mutu ba a raba gado ba na tsawon lokaci.
Yawwa.
Kila yana da garken shanu, yanzu ya zama na magada Ƙila wansa ne ke tasarifi da shi.
To. To kaga wannan a bambance nan tsakanin wani, kaga suna cakuɗe ne, yanzu dole sai an raba zai kasance. Amma da aka suka baban ya mutu an raba gado, amma sai an bar shi a garke ɗaya, kowa ya san nashi, kowa wannan ya san ga kalan nashi, ga kalan nashi, ga kalan nashi, in ya je ya san ga waɗannan, sai dai kawai suna garke ɗaya ne. To kaga wannan daban, a'a wannan suna haɗe ne, bayan da za ka yi ka rabe ka nuna na wane ka ce wannan ne na wane. To irin wannan akwai irin wannan haɗaka, mun gane ko? To don haka a irin wannan in ya kasance dukiyar a haka ne, lam yatamayyaz nasibu ahadi ma an akhar an al-akhar, ba za ka iya bambance rabon wannan da na wannan ba a tsakani. Ka an yakuna li ahadihima nisfu hadha hadhihi al-mashiya, kamar a ce ɗaya yana da rabin wannan dabbobin, aw rubu'uha, ko kuma wato ɗaya bisa hudunta, wanawi ko kuma makamancin haka. Ka kawai sai dai a yi maganar percentage, yanzu maganar percentage ne, a'a yana da ɗaya bisa huɗu, yana da rabi, ina da rabi, kamar yanzu shares da ake a kamfani, kaga ba maganar cewa in ka je kamfanin ne za ka ce to ai wannan shi ne na wani ba. A shares ɗin nan da aka siya gaba ɗaya sai dai a yi kiman kamfanin, shi kuma a duba kiman shares ɗin shi da kiman dukiyar da ke ciki, sai a bashi a ce yana da percentage kaza ne ko shi yake da kaso kaza. Saɓanin kila a'a mun yi haɗaka ne, na kawo tarakto, ka kawo garma, wancan ya kawo kaza, za mu yi noma. Haɗaka kaga in za a watse na san ga tarakto na, tarakto na wani, kai ka san garma na ne, wancan ya san, kowa ya san nashi ne. To kaga da bambanci, duka haɗaka ne amma da bambanci a tsakani. To idan ya kasance irin wannan shine haɗaka, to kala na farko kenan. To sannan wannan uzani, kala na biyu, hulɗatu awsafi, haɗaka na siffa da za a duba siffa, akwai siffa a ciki, bi an yakuna nasibu kullum minhuma mutamayyizan ma'rufan, da yadda zai kasance kowanne ɗaya daga cikin wanda yake da haɗakan nan yana iya bambance nashi, yana iya gane nashi. Kamar yadda ne misali na biyu nan, wannan ya kawo tarakta, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan shi yake da gona, wannan shi zai ba da iri, wannan shi ya kawo kayan feshi da sauransu. Ka kowanne sai dai a yi kiman kuɗin. Eh to kai kake da percentage kaza, kana da percentage kaza, duk in an haɗa an gama abin da aka samu kowa ga percentage ɗin shi. Inda yanzu kamfanin za ta rubuce, za a ce kowa zai janye kayan shi, kowa ya san abin da ya zo da shi. To don haka lakin na kuma mutajawira, sai dai su ɗin nan suna makwabtakan juna, ma'ana sun zo sun kawo kayan waje ɗaya sun haɗa a matsayin abu ɗaya. Yanzu duk wanda zai zo zai kalle shi a matsayin abu ɗaya ne, amma dai da za a tashi watsewa kowa ya sarrafa shi. Saɓanin na farko ya ce wa kullu wahid min al-mukhtalatayn, kowanne daga cikin waɗannan haɗakan abin da aka haɗa ɗin nan, tu'athiru bizakati ijaban wa isqatan wa taghriban wa takhfifan. Dukkan wannan nau'uka guda biyu na haɗaka suna da tasiri a wajen zakka, wajen wajabcin zakka ɗin ko faɗuwan zakka ɗin a kansu, ko kuma tsanantawa wajen ba da zakkan, ko kuma sauƙaƙawa wajen ba da zakkan. Duka wannan haɗakan yana iya jawo musu ɗaya daga cikin kuɗin nan. Eh, haɗakan zai iya jawo musu zakkan ta wajabta a gari a kansu, zai iya zamantowa zakkan ta saraya a kansu, zai iya jawowa zakkan su samu wato a tsananta musu, maimakon kila da kowa daidai ne ga abin da kila ba zai kaza zai bayar, to amma yanzu saboda dukiyar ta kai kaza, ga shi za su ba da dukiya mai yawa, za a cire yanzu da yawa, ko kuma ya zama to yanzu za su ba da kaɗan ne a maimakon da ɗaiɗaikun su ne. Duka zai iya yadda ya juya zai iya zakka zai iya faɗo musu a haka. To don haka a irin wannan Muqtalidaini kal mali wahidi aw kal mali wahidi bi shuruɗin. To a irin wannan haɗakan duka nau'uka guda biyu zai tafiyu a mahanga na duba waɗannan dukiya guda biyu ko kuma ɓangare guda biyu zuwa sama da aka yi haɗaka, ita shari'a za ta kalle ta ne a dukiya guda ɗaya wajen zakka, tunda a haɗe suke za ta mata kallon dukiya ƙwaya ɗaya ce, amma da sharaɗin. Ga sharaɗin. Al'awwal, sharaɗi na farko, an yakuna majmu'u nisaban, ya kasance dukiyar a dunkulanta ta kai nisabi, ko ma wani iri ne, musamman ita a wannan, tunda yanzu muna maganar dabbobi ne ba maganar dukiya ba, shi ma a dukiya yana da irin wannan ɗin. To za a zo za a kalli waɗannan dabbobin a matsayin dukiya guda ɗaya, in dai har sun kai nisabin zakka, shi kenan zakka ta hau kansu. Fa in naqasa an nisab, inda zai ragu daga nisabi, to lam yajib fihi shay, babu abin da ya wajaba a kan shi na zakka. Wal maqsudu, annabi an yabluga al-majmu'un nisab, ya zama to dukkan dukiyar an tara ta, an hada ta waje guda, ta kai zakka, ta kai nisabi. Walau kana ma li kulli wahidin naqisan an nisab, ko da ku zai kasance kila a ɗaiɗaikunsu bai kai nisabin ba. Misali kamar wannan zakkan raƙuma ɗin, ai mai tumakai ɗin, ai daga guda 40 ne, to sai kasance mutum huɗu suke da shi, kowa ya kawo goma goma. Asali kowa goma goma, ai ba zakka a kan kana da tumakai guda 10, wancan yana da guda 10, wancan yana da guda 10, ko wancan yana da 39, kai kuma kana da ƙwaya biyu, ba 42 ba kenan, a 41, sai ku yi haɗaka. Asali mai 39 can ba zakka yanzu a kan shi, sai dai in ya so ya ba da sadaka. Kai ma mai ƙwaya biyu babu zakka a kanka, amma yanzu haɗuwansu da suke haɗe yanzu zakka ta hau kansu. 41 zakka ya hau kansu. In gane? Don haka wannan shi ne sharaɗi na farko. A sharaɗin tsani, sharaɗi na biyu, an yakuna al-khalitan min ahli wujubin zakka, ya kasance su wato wanda su haɗakan, su mutanen da suka yi haɗakan suna daga cikin wanda aka wajabta zakka a kansu. Falau kana ahaduhuma laysa min ahli zakka, da zai kasance ɗaya daga cikinsu ba ma'abocin zakka ba ne, ba wanda aka ɗaura masa zakka ba ne, kalkafir, kamar kafiri. To lam tuqdar khulqa, wannan haɗakan ba zai tasiri ba. Kun yi haɗaka kamar yadda na ce, wannan yana da 39, wannan yana da ƙwaya, sai kasance mai ƙwaya biyun nan ba musulmi ba ne da kuka yi haɗaka, shi kenan zakka ba a kan mai 39, saboda wancan da aka yi haɗakan da shi ba zakka a kan shi, saboda ba musulmi ba ne. Da haka yanzu shi wannan ɗin shi ma zakka ta faɗa a kan shi, ba zai ba da zakka ba.
Tunda ba su kai nisabi.
Eh, 39 ne. To wancan da suka haɗa kan da musulmi ne, shi kenan dole su fitar da zakka. To yanzu ba musulmi ba ne, ƙwaya biyun nan ba zai jawo wanda ya ba da zakka ba, amma da musulmi ne shi kenan za ta jawo ya ba da zakka. Mun gane? To wannan shi ne sharaɗi na biyu, ya ce wasa da kulli qismin hukmu, sai koma kowanne yana da hukuncin shi. Mai 39 za a mai hukuncin 39 shi. Shi mai ƙwaya biyu, hukuncin ƙwaya biyun shi yana nan, ba zakka a kanta. Wannan za a duba ƙwaya 39 ɗin. Haka ko mun yawan su haka za a duba. In kuma ma ya kai da samu, domin an zo ko da na ƙwaya biyu a ce sun kai dubu, to mai wancan na kafirin ko da kaɗan ne a cikin, an zo sai an ware nashi, sai an cire ta, sai a yi lissafin sauran, a kansa za a ba da zakka. A sharɗin tsari, sharaɗi na uku, an yashtarika al-malani al-mukhtalifani fil mara, ya kasance yana daga cikin.
Ya kasance waɗannan dukiyar da aka yi haɗaka a kai, waɗannan dabbobin sun kasance sun haɗu a wajen garke, makwancinsu ɗaya, waje ɗaya suke kwana. Dabbobin gaba ɗayansu a waje ɗaya suke kwana, garken su ɗaya, wajen kwanan su ɗaya. Ya ce wa huwal mabitu wa huwal mabut wal ma'awa, shi ne wato wajen kwana da wajen zuwa wajen gangaren su, wajen shan ruwansu waje ɗaya ne, wajen cin abincinsu da wajen abin nan ɗinsu a gida in sun dawo waje ɗaya suke zama. Sa'annan wa yashtarika fil masrahi, sannan suna wato yin shi ma suna wato haɗuwa wajen in za su yi kiwo, mun gane ko? Wajen da suke haɗuwa kamar kafin su tafi kiwo, wajen haɗuwansu kafin su tashi, wanda zai kaɗa sai ya tafi kiwo da su, a waje ɗaya suke haɗuwa.
Wannan malam ya haɗa hadda irin ga mai kiwo, wannan kullum za su fito daga wannan gida, wancan daga wannan gida, ya kora da yamma ya dawo, kowane su tafi gidansu.
To kaga yanzu ai an samu, ana son sai an cika kuma kai ƙarshen abin nan ɗin, sai sun haɗa waɗannan jerantuwan waɗannan shine za a kalle su a dukiya ɗaya. In an rasa ɗaya daga ciki ba za a kalle shi a dukiya ɗaya ba. Yanzu kaga mun ji dai garken su wajen kwanan su ya zama ɗaya. Kaga in kowanne daga gidansa yake fitowa, kaga an karya, an karya tun daga nan an karya. To sannan ya zama to wajen da suke haɗuwa su tafi kiwo shi ma waje ɗaya ne. Mun gane ko? Wanda zai kora su. Don haka a irin wannan wahuwar makanin ladhi yastabi'u fihi lidhahabil mar'a, saboda a wannan za a duba wannan wajen da ake magana shine wajen da za su haɗu domin su tafi kiwo, kamar church ɗin da za su tafi kiwon kenan, shi ma ya zama to ɗaya ne. Wa yashtari fil mahalabi, ya zama to wajen tatsar nonon su ɗaya, wa huwa mawdu'ul hadab haihu, shi ne wato gurin da ake tatsar nonon su. In kowanne in an zo an dawo kiwo an yi kaza, kowa za a zo tatsar nono, wancan zai je yana da wajen tatsar nonon shi, kowa nashi zai ware zai je tatsar nonon shi daban, to ba za a kira sa a haɗe ba. Walau halaba ahadul mushtarikaini mashiyatahu fi makanin wa halaba al-akhar mashiyatahu fi makanin akhar, da zai kasance wannan yana da wajen da yake ware nashi ya je tatsa nonon, wancan shi ma yana da wajen da zai tatsa nonon shi daban, to shi ma lam tu'tabar kulka, wannan haɗakan ba zai tasiri ba wajen zakka, ba za a ba shi hukuncin dukiya ɗaya ba. Wa an yashtarika fi fahali, haka nan kuma su yi tarayya wajen wato bazumin da yake musu barbara, mai musu barbara ɗaya ne, in ma suna da yawa ba a bambancewa, duka masu masu barbara ɗaya ne, ba a ware wannan ga mai ma nashi barbara, wancan yana a duka mai barbaran, dukansu mai barbaran sun yi haɗaka wajen masu barbaran ko mai barbaran, da haka suna haɗe ne. Bi an yakuna li kulli nasibin fahadun mustaqillun, ta yadda zai kasance in har ya kasance kowanne wato mai masa barbara daban ne, balla budda an yadruka ha fahadun wahid, ba makawa dole in ana son ya zama to an ƙirga shi a dukiya ne sai in mai musu barbara guda ɗaya ne, ko kuma masu musu barbaran guda ɗaya ne, ba a bambantawa tsakanin wancan da wancan. Wa an yashtarika fil mar'a, akan can wajen kiwon ma, a can in sun tafi kiwon ko nan da gari kaza ne wajen kiwon su ɗaya, ba a raba ba. Da an yur'a majmu'ul mashiya fi makanin wahid, da zai zama to dukkan su suna kiwo ne a waje ɗaya. Fa in ikhtalafa al mar'a, in an samu bambanci wajen kiwo, a wajen kiwon an tafi can sai a raba wannan, in An je wajen kiwon sai a ware nashi, wancan a ware nashi, wancan a ware nashi, to shi ma ba za a ƙirga a matsayin dukiya ɗaya ba. Fara'a nasibu ahdi ma fi makanin ghayra makanin ladhi yar'a fihi al-munkhalitu, da zai kasance in har wancan kowanne an ware, wannan ba a ƙirga shi, lam tu'athir al-luqta, shi ma nan ba za ya zama to ya yi tasiri ba wannan haɗakan. Kaga yadda an kawo na farko makwancinsu ɗaya, ko wajen zuwa shan ruwansu ɗaya, wajen haɗuwarsu tafi kiwo ɗaya, wajen tatsan nononsu ɗaya, wajen mai musu barbara ɗaya, wajen kiwon su ɗaya, waɗannan duka ya zama to ɗaya ne. To a nan sai a kira dukiyar dukiya ƙwaya ɗaya. Amma in ba haka ba, kowanne za a kalle shi a dukiya mustaqilla, kowa za a zo in an zo sai a ce to ina na Alhaji wani, sai a ware shi, sai a mai nashi hukuncin, wannan shi ma a mai nashi hukuncin, haka za a musu. Amma in suna haɗe ne, shi kenan an zo dukiya ɗaya kawai za a fitar ma da zakka. Da haka malam ya ce fa idza tammat hadhihi shurut, idan aka samu waɗannan sharuɗa sun cika, to malam ya ce sarar malani muftalitani kalmali wahid, waɗannan dukiya guda biyu ko sama da haka za a kalle su akan dukiya guda ɗaya wajen wato fitar masa da zakka, da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yajma'u bainal mutafarriqain bainal mutafarriq. Manzon Allah yake cewa me ai ba a haɗawa tsakanin al-mutafarriq, waɗanda suke rabe. Asali suna rabe ne, da aka zo zakka sai suka haɗa. Mun ga eh misali wannan yana da 40, wannan yana da 40. Mun gane? Sai wancan yana da 29. Mun gane? Ko kuma mu ce shi ma yana da 30, yana da 40. To da aka zo zakka sai suka haɗa, ko mu ce yana da shi yana da 39. Kaga mai 40 nawa zai bayar shi kaɗai? Ɗaya. Shi ma mai 40 na ɗaya. To shi ma wancan mai 40 ɗin nawa? To mu bace shi ma mai kaga su masu 40 40 su uku, daga kaga 120 ko? To daga lokacin da dukiya ta kai daga 40 har zuwa 120, guda nawa za a bayar? Ƙwaya ɗaya. To in ko ta wuce ba, daga 21 ne za ta hau biyu. To yanzu in dukiyar kowanne na shi ɗaya ne, kaga yanzu kowa za a ba da guda uku. To amma yanzu in a dukiya guda ɗaya ne, ƙwaya ɗaya za a ce. To shi ne manzo Allah ya ce ba za a zo waɗanda suke dukiyar araba ba ne sai da su ga lokacin zakka ya sai su zo su haɗa saboda su ba da guda ɗaya. Kaga wa yau ke shi ne manzo Allah ya ce ba a haɗa wanda suke rabe saboda zakka. A suna da wannan, kowa a bar shi ba guda ɗaya. Talaka su samu gara ba sa. Mun gane? Eh, amma Allah suna haɗe ne asali har lokacin zakka ya zo musu, shikenan ba matsala, sai a cire ƙwaya ɗaya. Yanzu waɗannan mutum ukun da suke da 40 40 sai su koma sai su yi kiman kuɗin guda ɗaya nan, sai a raba a tsakani, kowa ya ɗau kai kaza ne a ciki, kai kaza ne, kai kaza ne a ciki, shikenan kowa ya ɗauka nashi ba. Mun gane? Yawwa. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yufarriqu baina mujtami, ba a rabewa tsakanin kuma wanda suke haɗe, shi ma saboda zakka. Mun gane? Wanda suke rabe, ai wanda suke haɗe, su kuma ba za a rabe su ba saboda zakka.
Dan a raba ya zama bai kai ba.
Misali, misali yanzu asali suna haɗe sun kai 40 ko guda 50 ne, mun ga kowa yana da Mu batta ma mu ce Mu ce dukansu kowanne wannan yana da 35, wannan yana da na wannan yana da 38.
20 20 10. Na'am.
Kaga a asali ai sun kai zakka ko? Ko kuma ma mu bata ma ko da ƙwaya biyu ne, kamar yadda muka yi misalin wancan. Wannan yana da 39, wancan yana da ƙwaya biyu. Ba suna haɗe ba, kaga ai akwai zakka a kansu. Da suka ga lokacin zakka ya zo sai suka rabe su. Sai koma wannan yanzu 39 shi ba zakka a kai, shi ma wancan mai ƙwaya biyu ba zakka a kai, shi kenan sun sha. Ka shi ba riba ne.
Mm.
Ko? To duka wannan ba a haɗewa, shi ba za a ma shari'a ba. In tun farko suna haɗe ne shi kenan, abin da Allah ya kaddara talaka zai samu shi kenan a bar shi ya samu. In kuma ba shi da rabo shi kenan a bata. Hukuncin Allah ya tabbata akan dukiyar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kamar yanzu irin yadda ake wani kasuwanci, za ka kamar sai in sayi shanu guda 10. Akwai kamar Bafulatani a Zaria, ba dole kawai kuma zan je in bashi.
Eh.
Malam ma sai kamar guda 10 ko takwas sai ya bayar, malam ya siya, wanda mu duka ba mu san junanmu ba. Amma shanun nan a haɗe suke a hannu sai shekarar shekaru ma ko dai ga su nan dai an ce dai wani na wane ne, na wane ne. To yanzu da suke zuwa kai za a karki wanda ba.
Za a ba da zakansu. In dai duka waɗannan shari'an guda biyar komai nasu ɗaya ne, a waje ɗaya suke kiwo, waje ɗaya suke kwana.
A'a, ai ana rabon mata in tawa ta haihu na san tawa ce, nawa daban ne suke ba a haɗe za a ce wannan na wane ne, wacce ta haihu yanzu sun zama 11.
Eh, duk da haka.
Sun ma taru malam kowacce da shaida wata ai mata kunne, wasu yi mata ta kuɗi.
Yau. Ai shi yasa muka ce shi kanshi haɗakan kala biyu ne. Akwai wanda ba a iya bambancewa.
Ok, yawwa.
Kila kawai na kawai ni dai na ba kawai a cikin dukiyar mun yi lissafi kawai kila mun haɗa kuɗi ne. Mu haɗa kuɗi miliyan 10 sai muka siyo shanu.
Eh,
Kaga yanzu ba za a iya bambance na wani.
bambanta ba
Ko kuma mun siya ɗin asali mun sai shanun ne sai muka haɗa su. Ba magana cewa wannan na wani ne, wannan na wani ne. Ya ci kawai kila mun yi lissafi a lokacin da muka siya kowanne ga percentage ɗin shi a yanayin kimar dukiyar. Kai kana da kaso 40 ne, ni ina da kaso 30, wancan yana da kaso 20. Misali a haka dukiyar ta haɗu.
eh, ta
To yanzu kawai wannan percentage ɗin za a dinga ƙirgawa, kila sun zo sun ta hayayyafa.
eh, sun yi
Kila ko da ma shanun muka kawo, amma ta kai lokacin da dama ba warewa ake ba, kawai duk wanda ta haihu kawai mun bar ta, kawai duk wanda ta haihu shi kenan. Kawai mu yanzu lissafin percentage na kimar dukiyar. To yanzu kila sun hayayyafa bayan da za a yi ka bambance naka. In an zo an ce ko naka ba za ka iya.
za su yi.
Shi ma to akwai irin wannan, shi ne nau'i na farko. Akwai kuma na biyu wanda haɗakan ina iya gane nawa, kana iya gane naka, amma kuma komai nasu na waɗannan abubuwa biyar ɗin sun haɗa a waje ɗaya, makwancin su, wajen shan su, wajen komai nasu da kiwon su, komai duka waje ɗaya ne. Amma yanzu da za a ce kowa a zo a rubuta kamfani, to kowa zai iya ware nashi. Shi ne na yi misali a abin da ba dabbobi ba, kamar a ce za mu yi wani noma, ka kawo tarakto, na kawo garma da abun kaza da abun kaza, wancan ya kawo kayan feshi da iri da komai, wancan ya ba da gona, wancan kuma kaza, kowanne da abin da ya yi providing, wancan kila taki, kowanne sai a duba kiman percentage ɗin amfanin da zai yi a wannan haɗakar da za mu yi. Kaga a percentage ne, amma yanzu da kamfanin za ka rubuce, ni zan ɗauki tarakto na in koma, shi ma wancan zai ɗauki kayan feshin shi, wancan shi ma zai ɗauki kaza ɗin shi, duka kowa zai ɗauka ya koma gefe. Ko? To a irin wannan kaya shi ma haɗaka ne. Mun gane?
Eh.
To amma in a dabbobi ne shi ma irin wannan haɗakar, in dai kun haɗa ma mutum ɗaya kuma duka waɗannan abubuwan sun haɗa akan dukiyar, to in kawai mai zakka ya zo zai duba a kullum waɗannan makwancin su ɗaya, wajen tatsan nonon su ɗaya, wajen shan ruwan su ɗaya, wajen kiwon su ɗaya, wajen mai musu barbara duk dabba ɗaya ne, ba a bambance na wani da na wani ba, komai nasu ɗaya ne, dukiya ɗaya za a karɓe ta a fitar da zakka.
To wani ba ku san juna ba fa yanzu ne.
Ko ba ku san juna ba, ba kun haɗa mai ba, yanzu kun yarda da shi a matsayin manaja ne. Yanzu kamar shares, ai shares yanzu zan iya sayan shares ban san wancan ba.
Gaskiya ne.
Kamfanin da sani da masu gudanar da kamfanin su ne administrators ko management. Management ɗin kawai da sani. Shi ma ya san management ɗin ne, shi yake su suke coordinating ɗin dukiyar. To shi ma yanzu wannan kaga Ko ba ku san juna ba, tunda kun yarda an haɗa ɗin. Wannan irin wannan kaga sai in ka je, in ka bibiye dukiyar, in ka je sai ka ga eh, tunda har kana da muƙamin da zaka abin nan, in ka je sai ka a to kai baka yarda a haɗa naka da na wani ba, shikenan. Kaga yanzu dukiyar ka sai a rinka ware ta. A cikin waɗannan abubuwan ko da sun ɗan haɗu a ɗan waɗansu ɗan abu kaɗan, amma a waɗansu guraren sun bambanta, ka ba za a ƙirga su a ciki ba. Amma in komai nasu ɗaya, to wannan kamar kun amince dama dukiyar ta wanzu a waje ɗaya ne, ko ba ku san juna ba. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka za a musu kallon dukiya ɗaya ne a ba da zakka. To don haka sai ma da yake cewa yawwa, ya ce ba za a rabe wanda suke kaɗa ba, haka nan kuma ba za a rabe wanda suke, ba za a haɗa wanda suke rabe ba, ba za a kuma rabe wanda suke haɗa ba. Khashyatar sadaqa, domin tsoron ba da zakka. Wa ma kana min khalidain, manzon Allah ya ce wanda ya kasance, abin da ya kasance daga waɗanda suka yi haɗaka, fa innahuma yataraji'an bainahuma bisawiyya, to nan za su koma tsakanin su je a raba wannan abin da aka cire zakka bisawiyya, daidai da daidai. Nan daidai da daidai ba sai an je an raba 50-50 ba. A'a, sai dai in dama dukiyar nan 50-50. Nan ma'ana based on kowanne, based on abin da percentage cikin dukiyar shi shine sawiya.
Percentage.
Kaga ba cuta ba cutarwa.
Shi ne adalci.
Yawwa, to manzon Allah ya ce in an ba da zakar to haka za ku koma sai ku je ku yi kima. In rago ne dama misali kamar raƙuma kuka haɗa guda sun kai biyar, sai kuka yi tarayya. Shi ke yanzu da aka ware, kila kana da biyu na da uku. To yanzu kaga a 100% na wani nan, kaga wannan yana da 40, wannan yana da 60. To da kuka siyo wannan ragon da aka bayar, ko akuya ko kaza aka bayar da ita a matsayin mai zakka, to yanzu kima wannan kuɗin ragon sai ku koma sai a raba ta. Wannan ya ɗauka, wannan ya ba da 60, wannan ya ba da 40, sai a haɗa. Sai a siyo wannan ragon sai a ba da zakkanta. Kun ga? Eh. Dan haka sai wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa hasanahu Tirmidhi. Dan haka sai malami yake cewa ai rawahu Bukhari bi lafzi wa la yastami wa la yajma'u baina mutafarriq wa la yufarriqu baina mujtami' khashyata sadaqa. Shi ma Bukhari da ya ruwaito na hadisin ya zo da wannan, wato a haka yanzu cewa ba a haɗa wanda suke rabe, sa'an nan wala yufarriqu baina mujtami, kuma ba a rabe wanda suke haɗe, khashyata sadaqa, domin tsoron sadaka. Shi ma ya kawo hadisin. Sai ma da yake cewa falau kana lil insani shatu wal akharu 39, da zai kasance wani yana da wato tunkiya ɗaya, wancan yana da tunkiya 39, aw kana 40 rajulan 40 shatan, ko kuma mutum 40 suna da shanu, suna da tumakai 40, li kulli wahidin shatu, kowane ɗaya na da tunkiya ɗaya, suka haɗa suka ɗaya suka kai 40. Washtarika haulan tamma, suka yi haɗaka, haɗakan nan nasu ta kai shekara guda. Kaga wajen da za ka gane cewa ba maganar wayo kenan. In dama tun farko ana duba shi haɗakan sai ya kai shekara guda, nan ne za ka ƙirga su ashe a matsayin dukiya ɗaya. Haɗakan da ta kai shekara guda, kaga ba an san su tun bara, sai yanzu da aka zo watan zakka sai a ce a rabe. To kaga wayo ne aka zo yi, to nan sai kaga zai gane cewa wayo ne. Eh, to sun kai shekara ɗaya waɗannan haɗakar ma'a tawaffuri shuruɗin lati zakarna, tare da samun wato tare da haɗuwan wato wannan sharaɗi, sun cika wannan sharaɗin da muka ambata a baya, komai za su kai kaza, za su kai kaza, za su da fa alaihim shatun wahidatun Ala hasabi milki, wannan zai zama to akwai wato zakkan tinkiya ɗaya a kansu na wannan 40 ɗin, sai ya koma kowanne daga cikinsu gwargwadon wato mulkinsa, gwargwadon mallakansa da ya mallaki abin da ya mallaka a ciki, sai a koma percentage, kana da kaza ne, ba da kaza. Fa fil misalin awwal, a cikin misali na farko, ya kunu ala sahibi shati, ala sahibi shati rubu ushri shati. Kamar misali na farko da aka ce wancan yana da ƙwaya ɗaya, wancan yana da 39, to mai ƙwaya ɗayan nan sai ya zama to yana da rubu'in ushri, yana da ɗaya bisa huɗun goma, ɗaya bisa huɗun ɗayan goma. Mun gane da
Zai samu 1/40 kenan.
Yawwa, eh, 1/10, to kuma ɗaya bisa huɗun shi.
1/40. Shi ne one over forty.
Eh, shi ba 1/40 ko? Yawwa. Eh. To, kaga nashi kenan tunda ƙwaya ɗaya ne. Haka yanzu rabon zakkan shi a ciki 1/40, wancan sai kwashe rabon nauyin 39 shi.
Idan rago 40,000 aka sayo, zai ba da 1,000 kenan.
Yawwa, sai ba da 1,000, wancan kuma ya ba da, ka ba cuta ba cutarwa, adalci na musulunci kenan. Sannan ya ce wato idan kuma yawwa ya ce washirko, ya ce wa ala sahibi tis'i wa talatina baqiha, shi kuma wanda wato yake da 39 zai ɗau nauyin ragowa cikon 39. Ya ce wa fil misali Thani, a misali na biyu kuma, ala kulli wahidin minhum min al-arba'ina rubu ushri shati. A ciki su kuma kowanne yana da 1/40, kowanne sai ba da dubu ɗaya ɗaya su 40. Ya ce wa ala, ya ce wa law kana bi thalathati mi'atu wa ishirin, da zai kasance ga guda 320, likulli wahidin 40, kowanne yana da guda 40, fa alal jami'i shatun wahidatun atlatan, to kowanne zai kasance wato, mun gane ko? Eh. Wato mutum guda, kowanne mutum yana da 20. Shanun ko a tumakan sun kai 320, to kowa yana da 40 ne, mun gane ko? Ya ce to da kulli wahidin 40, kowanne yana da 40 ko? Ya ce to fa alal jami shatun wahidatun atlatan, abin da ke kan tattaran dukiyar gaba ɗayanta zai kasance ne guda ɗaya ne, ma'ana guda uku kenan. Mun gane? Eh, zai kasance guda uku ne a kanta. Ba mun ce a bayan ban manta ba, in ta kai 300 ko daga nan ai kirgan ƙwaya ɗaya ɗaya kawai, kowane ɗari ƙwaya ɗaya ne, kowane ɗari ƙwaya ɗaya, kowane ɗari ƙwaya ɗaya. Kaga yanzu guda 300 tumakai uku ne. Shi ne magana abin da ke kansu kenan. Wa kama annal kulɗata tu'athiru ala nahwi alladhi ra'aita. Yace kamar yadda kake ganin wannan dukiya, kaga ba wannan suna da advantage kenan ko wajen haɗakan su, dan za su ba da ƙwaya uku, inda kuma ɗaiɗaikun su ne ba
Zai fi haka yanzu.
guda nawa ne? 40 so nawa zai ba da 320? Su shida ko? 40 shida shi ne 320 ai
Na.
ko?
Haka.
Yawwa, to yanzu kaga da za a bayar ne da ɗaiɗaiku ne guda shida za su bayar.
Eh.
To amma yanzu ka kare sun kare a ba da guda uku.
Gaskiya ne.
Eh, kaga akwai nan yanzu suka ci gara ba sa ko. Bari mu ya ce falau kana, a'a, ya ce wa kama annal kulqata tu'athiru ala an-nahwi alladhi ra'aita, kamar yadda wannan haɗaka yake da tasiri Kwatankwacin abin da aka kawo maka misali yanzu ka gani a fili. Faka zalika tafriqu yu'athiru inda al-Imam Ahmad. Haka nan rabewa yake da tasiri wajen Imam Ahmad. Rabewa a kana da kuɗi, ai kana da tumakan, amma ba a waje ɗaya suke ba. Naka ne duka mallakar ka, amma kuma yanzu ba a waje ɗaya suke ba, suna da wani. Shi ne Imam Ahmad ya ce su ma suna da tasiri, suna da tasiri wajen in ba a raba suke ba, kila guda 20 suna nan, sannan kana da wasu guda 30 a wani waje. Ka dukan su yanzu ba su kai zakka ba a ɗaiɗaikunsu, mun gane? Waɗannan abubuwa da ɗin bai haɗa su ba, duk da kai ne mai dukiyar da ka haɗa su. To shi ne Imam Ahmad ya ce suna da tasiri, shi ma nan ba za ka ba da zakka ba ke. Nan kana da 20 ne, a nan ake kiwon 20 ɗin suke komai nasu, wancan kuma 30 ne suna wani waje daban can. Su ma suke nasu harkokin, ba a waje ɗaya suke ba kwata-kwata. To sai yana da tasiri wajen karɓar zakkan, shi ma in na yawan ne ka more, in yawan zai jawo maka morewa ne haka, in kuma yawan zai jawo maka me ba da badawa da yawa ne ko kuma ba da. Imam Ahmad ya ce shi ma yana da tasiri. Fa idza kana, Imam Ahmad ya ce fa idza kana sa'imatar rajuli mutafarriqa, ya ce idan ya kasance dabbobi na kiwon mutum a rarraba suke, kullu qismin minhu min ha baqi, ya ce yaqulu an akhar, kowanne daga cikin dukiyar, daga cikin dabbobin, kowanne yana da nisa tsakanin shi da ɗan uwan shi, fauka masafatil qasri, wanda nisan su ya kai nisan ƙasar, alamun ba gari ne suke ba. Kamar yanzu mu ce daga nan ya kai kamar Jaji, wayansu suna nan, wasu suna Jaji ko suna Zaria ko suna Kano. Mun gane? A ba suna nan ne da kawo ba.
To haka yake.
Ka in kawo ne misali, ai za a ce mutum ya bar gari ko daga za a ce ya ja unguwa.
To haka yake har amfanin gona ma.
Eh, a shi amfanin gona ya kaga ba magana haɗaka ba ne. Shi haɗaka ana yi ba tasiri a amfanin gona. In ka duba haɗaka. Ai ta kuma in dai lissafin ya fito, ko da yake shi ana duba noman da aka yi a wannan, duk da za mu zo wajen na gane nufin ka. Shi ma zai iya yiwuwa ma'ana wato gonakin suna wurare daban-daban ko? Eh, to bari za mu zo kai. Amma dai yanzu a wannan dabbobin ana duba ne in har nisan ya kai nisan ƙasar tsakanin dabbobin guda biyu wajen da suke, kowanne suna cin zaman kansu, to zai yi tasiri. In ji Imam Ahmad dan Hanbal. Ya ce sare da kullum min kuma hukum, kowanne zai kasance hukuncin shi daban wajen zakka. Wala ta'alluqa lahu bil akhar, ba za a manna shi da ɗan uwan shi ba, za a haɗa su waje ɗaya ba wajen hukunci. Fa in kana nisaban, ko da inda za a haɗa su guda biyu za su kai misali, kamar da na ba da misali wancan can 30 can 20, kaga an haɗa su ai sun ma wuce misali ko sun wuce 40, kaga akwai zakka a kansu. To amma kowanne tsakanin shi shi kaɗai ba zakka, wannan 30 ne wannan 20, kaga ba zakka. Ya ce wata fihi zakka, wanda inda suna haɗe ne hukuncin su ya kai nisabi, zakka zai hau kansu. Wa inna ƙasa an nisab, ya ce inda ko zai zama to sun rabu daga nisabi, to ba za shi fi, to babu zakka a kai. Fala yudammu kullu qismin ila al-akhar, ba za a ɗauko wancan a haɗa shi da wancan. Mun ga yawwa. Hada qawlu Imam Ahmad, wannan shine maganar Imam Ahmad. Sai ce qala wa qala jumhurul ulama, jamhuri mafi yawan malamai sun tafi bi adami ta'thirin furqati fi mali shakhs wahid, sun tafi akan cewa baya tasiri rabuwar dukiyar mutumin da yake mutum ɗaya.
In dai dukiyar duka nashi, duka dabbobin nashi ne, za a yi lissafin su. Mun gane? Fayuqammu ba'dahu ila ba'din fil hukm, za a ɗauko ɗaya sashen haɗa su da ɗaya sashen a musu hukunci ɗaya. Walau kana mutafarriqa, ko da ku suna rarrabe. Wa hadha huwa ar-rajih, wallahu a'lam. Malam ya ce wannan shi ne rajin magana, Allah ne mafi sani. Mun gane?
Mafi yawan malamai a haka suke yi.
Eh, shi ne ai ce wannan shi ne jamhurin malamai, kuma shi ma ya da wannan maganar jamhurin malaman shi ne mafi abin. Nan ba muna cewa yawan su ne ya sa ka rinjaye ba, mun ga zai iya yiwuwa kila a ce mutum ne ya yi magana kuma maganar shi ya fi ƙarfi. Mun ga da amma dai nan ya ce maganar shi su sauran jamhurin maganar su ya fi ƙarfi akan na Imam Ahmad. Za a duba shi mutum tunda dukiyar shi ne, to za a haɗa su a ba da zakka, za a haɗa lissafin su. Kamar yadda kaga in a dukiya ne, yana da investment a can, can yana da gidan haya a Lagos, yana da shi a can. In kuɗin su duka sun kai abin da za a musu kuɗin goro. Mun ga? Yawwa. Ko yana da kayan siyarwa, yana da provision a can, yana da yawwa, duka za a musu lissafi. To shi ne magana. Imam Ahmad amma shi yana ganin da tasiri in ya kai da nisa. Mun ga? Tun da lokaci ya yi, mun kawo ƙarshen ɓangaren zakkar waɗannan dabbobi. Yanzu za mu shiga zakkan tsirrai da 'ya'yan bishiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kai sati mai zuwa da rai da lafiya da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka kuskure ne, Allah ka ba mu ikon gyara kuskuren, ka yafe mana. Allah ka ji kan na.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya amma ba akan darasi ba.
Alaikum salam. To Allah ya sa na sani.
Ma'ana ana kamar ni yanzu haka ni baƙo ne, na zo daga Gombe. Na zo aiki na.
Eh.
To yanzu zan ci gaba da yin ƙasaru ne da yake ni wajen kwana yanzu 4 ina garin nan ina aiki.
Eh.
To zan ci gaba da yin ƙasaru ne ko kuma kawai zan yanke ci gaba da bin sallah?
Eh, wannan matsala ce khilafiyya, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yanke kwanakin da mutum zai ƙasar ba kaɗa, haka nisan waje bai yanke ba kaɗa ya ce sai ya kai mil kaza, shi yasa ya kawo za ka ga maganganun malamai da dama aka yi saɓani akan haka. Amma dai babban magana rajihi maganan wajen nisan ƙasar wannan ana duba kawai wato al'adar mutane, in har za a kira sunan an tambaye ka za a ce kayi tafiya, to ƙasar shi kenan ta hau kai. Kuma akwai malaman da suke ganin sai kwana kaza kamar Malikiya, akwai wanda suke ganin a'a, ba iyakaci na kwanaki in dai sunan ka matafiyi ne. To sannan akwai kuma wanda suke ganin har mutumin ma da ya je irin karatu ɗin, suka ce zai iya yin ƙasar har ya koma gidansu ko nan da shekara 4 ne ko 5. Duka akwai waɗannan maganganu na saɓanin malamai. Sai dai kawai babban abu shawara a nan, tabbas ɗin da manzon Allah da yake ba yake ba shi ne daidai ba. To amma maganar gaskiya shi ne in ka je garin da za ka daɗe ko dan ka yi mu'amala da musulmai, domin masallaci yake haɗa mutane a san juna, a yi mu'amala na ƴan uwantaka, kuma wanda ma bai san me ya kawo ka ko wani abu a nan ne in kuna haɗa sahu zai gane cewa eh, don wani kar wani ya maka mummunan fasara ya ce ma shi bai taɓa ganin kayan sallah, ko kuma ya ce baya mun sallah, bai yarda da mu ba. Duk wayannan ƙofofin, musamman in za ka daɗe sosai kamar karatu ɗin, kaga wannan za ka daɗe a garin. To kar mutane su zama to duk ka zo ka gama abin da har ka zo kila in adadi ne sa ko kuma wani dalili na wani abu da ya same ka na farin ciki ko abin nan, a ce ai bai ma sallah da mu, ko bai ma kaza, ko bai mun sallah. Duk wannan ka kamar ka buɗe ƙofa ne. To wannan malamai suka ce in son samu in har za ka daɗe irin wannan da ya kai irin wannan, to yana da kyau sai ka rinka bin mutane a cika sallah da kai. Mun gane? Sai dai kila kuma ya kama kila za ka yi sallah ne a gida, sai ka yi ƙasar ka. Mun gane? In ba a cikin mutane ba ne, kila ka sallan ya kuɓuce maka, ya kama za ka yi ne a gida kai kaɗai, amma ka rinka halartar masallaci ana yin jam'i da kai. Wannan suka ce ya fi. Amma misali ka zo za ka yi sati 3, kila ɗan wata ɗaya ne za ka koma. Don wannan kaga ba wani daɗewa.
Ku zama to ƴan uwantaka ɗin ne abin da suka ce, malamai suka ce wannan yafi. Wallahu ta'ala matsala ne dai akwai saɓani kuma duka na malamai, manyan malamai tun daga baya, saboda kawai manzon Allah ba ya yanke ba. Wannan shi ya kace kawai an kiyaye ya je waje kaza ya yi kwana kaza ne kuma yana da ƙasar. Ba shi ya ce in na yi kwanakin da ƙasa da wannan ba, ko kuma sai na yi kwanakin da ya wuce wannan ba. Kawai shi dai kaddarawan Allah ya yi kwana kaza ne da ya je kaza ne, kuma duka ya yi ƙasar. To shi ne wasu suka yanke kwanakin, suka ce in yi ƙasa da wannan shi kenan. Suka ce wai, suka ce kuma in mutum har ya san kwanakin da zai dawo, sai dai in bai san kwanakin da zai dawo. Suka ce manzon Allah ya je gida bai san kwanakin da zai dawo ba, sai da ya gama abin da zai yi. To duk wannan dai gaskiya saɓani ne, ba manzon Allah ne yake ba. Shi yasa wasu suka ce ai ba manzon Allah bai ce dan wani ya je, in dai sunan shi matafi ko ya san kwanakin da zai yi, zai ƙasar. Don haka wannan kuma shi ne raji. Idan za ka yi kwana, ka san kwana 3 za ka yi ko kwana 5, ko da ka san kwanakin da za ka yi, in dai sunan ka matafi wannan za ka yi ƙasar. Amma dai maganar gaskiya, in za ka daɗe, in malamai suka rinja da cewa ka rinka bin mutane domin samun wancan kuma da kusa da ƙofar zargi. Mun gane ko? Allah ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.